ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Babbar sallah da fatan Allah madaukakin sarki ya sa dukkan ibadu babbu kurakuran mu Allah ya yafe mana. In ba manta ba, kafin mu tafi hutu muna karatu cikin Kitabul Imara. Mun tsaya a ƙarshen babu wujubi da'atil umara'i fi ghairi ma'siya wa taharimiha fil ma'siyati, ko wa tahrimuha fil ma'siyati. Da haka yau za mu tashi babi na 10, babun al'amru bil wafa'i bi bai'atil khulafa'il awwali fal awwali. Kuma wannan shine darasin mu na 237. Malam ya ce babun, wannan babi kenan, al'amru bil wafa, na yin umarni da shari'a ta yi na a cika, bi bai'atil khulafa'i, da alƙawarin da aka yi wa shugabanni wajen yi musu mubaya'a. Yadda su kansu shugabanni wajibi ne su cika dukkanin wani alkawari da suka ɗaukar wa al'umma, matuƙar bai saba wa Allah ba, to haka su kuma al'umma wajibi ne su cika duk alkawarin da suka yi wa shugabanni na kan cewa za su yi musu biyayya. To wannan sai ya nuna kenan ashe akan samu alkawari ta ɓangare guda biyu. Shugaba yakan yi wa talakawa alkawari, musamman a wannan zamanin na siyasa. In an zaɓe ni zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. To wannan zan yi kaza, zan yi kaza ɗin da ya yi kamfen da shi, matuƙar ba saɓan Allah ba ne, to dole ya cika. Amma idan saɓan Allah ne, ko ya yi alkawarin yana da damar ya saɓa, domin hukuncinsa kamar hukuncin bakance ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man nazara ay yuti Allah falyuti'hu wa man nazara ay ya'si Allah fala ya'sihi. Duk mutumin da yawa Allah bakance, yawa Allah alƙawari, Allah in kai mun kaza zan yi kaza, to sai zama wannan abin da kace in Allah yayi maka za ka yi nakan sabo ne. Kamar misali mutum ya ce idan Allah ya bashi wani kadadi na kuɗi in yana neman kuɗin, mu ɗauka talaka ne yana gidan haya, yana son ya samu kuɗin da zai biya kuɗin haya, sai ce Allah in dai ka bani kuɗin da na biya kuɗin haya ko na gida ko na shago na kasuwa, to ni kuma zan yi kaza, sai ya faɗi wani abu. To wannan abin da ya faɗa cewa in Allah ya biya masa buƙata zai yi, in abin saƙo ne to shi ba zai ba ko buƙatar ta biya. Akwai mutumin da zai ce idan Allah ya biya masa buƙata kaza sai ya saiwa abokansa kaza giya an sha a mashaya, ko sai ya biya wa samari kaza abokansa kuɗin shiga gidan kallon ƙwallo, ko kuma ya ce sai ya taka daga Kano ya je Zaria a ƙar. Ko ba haka ba? Ai da ana yi. To a ƙa'ida idan ko buƙatar ta biya, to wannan bakancan na saɓan Allah ba dole ba ne ka yi shi. A madadinsa malamai sun yi saɓani, wasu suka ce sai ka yi kafarar rantsuwa, domin ya zama kamar rantsuwar da baka cika ba. To ita rantsuwa in mutum ya yi ta bai cika ba akwai kafara. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, fa kaffaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam, dhalika kaffaratu aymanikum idza halaftum wa hafazu aymanakum. Waɗansu malaman suka ce a'a, ko kafarar rantsuwa ba zai ba, domin manzo Allah ce kawai duk wanda yayi bakancan saban Allah to kar ya cika, bai ce ba kuma ya me yayi kafara. Da haka idan Allah ya biya ma buƙata, wannan giyar da kace zaka sai wa mutane su sha, ruwa ta sha, ba sai ka siya ba. Sai dai wasu malamai suka ce to ai akwai abin sha na halal, tunda giya haram ce shanta, zoɓa rodo kuma fa sai ka sai musu zoɓa rodo, sai ka sai musu fura, sai ka sai musu kunun zaƙi a madadin wancan. An gane ko? To haka nan da kace zaka tafi wani gari a ƙar, suka ce tafiyar tana nan, amma sharaɗin a ƙar ɗin ne ba dole ba. Kace in Allah ya biya maka kaza sai ka je aikin haji a ƙar, waye sa ka? Duk jirgin da ake da shi sai ka je ka hau jirgi ka tafi. Waye sa ka kace zaka tafi Zaria a ƙar? Duk motar da ake da ita sai ka tafi a ƙar a mota. Ina fata an fahimci wannan. To da haka dai shi alkawari daga kowane ɓangare aka ɗauke shi sai an cika. Shugabannin da suke wa mutane alkawari in dai ba na saɓan Allah ba ne su cika musu. To haka su ma talakawan.
Kenan wannan ya nuna mana a musulunci ma ba laifi ba ne a yi agreement tsakanin shugaba da wa da talakawa, abinda mu a arewa ba ma yi saboda lusarancinmu da koma bayanmu, ba dan ba mu da wayayyu ba, ba dan ba mu da masu ilimi ba, amma saboda zaman watse da muke, shi yasa shugabanni lokacin da za su tafi neman ƙuri'ar mutane a duk sassan ƙasar nan ko ina da agreement ake shiga. In an je wajen ƙabilar Ibo sai an ce musu in an ci gwamnati ga abin da za a yi musu, wani lokaci a rubuta, in Yarbawa ne a rubuta, amma mu arewa ne ake zuwan mana ba komai, hannu rabbana. Kuma za ka ga mu muka fi kowa yawan ƙuri'a, duk wanda ya mulkin Najeriya ƙuri'unmu ne suka ba shi mulki saboda mun fi kowa yawa. Amma ba wani wanda yake mulki a Najeriya ko ɗan cikinmu ne wanda muke morarsa, duk sauran ƙabilu sai sun fi mu morarsa. Saboda me? Saboda agreement da ake yi. Yanzu gwamnatin da ta wuce, gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, ba da daɗewa ba, gwamnatin da mun sa mata me fata da ƙuri'a da kuɗi, amma me yasa ba mu more ta ba? Wannan matsalar ce. Ba wani alkawari da 'yan arewa suka yi da Buhari cewa idan ya hau mulki ya musu kaza, kawai zunzurutun ƙauna ce. Amma duk sassan ƙasar nan ba wanda ba da alkawari suka zaɓe shi ba. Shi yasa kowannensu da ya hau gwamnati ga takaddun alkawarinsu yana bi daki-daki, kuma suna bin kayansu. Da aka gama tenuwa ta farko suka ga a ina alkawari ya tsaya, an mana kaza, an mana kaza, saura kaza, saura kaza, to a zo a jaddada alkawari. Shi yasa sai suka mora. Amma mu fa a tenuwa farko ba mu mora ba, ta biyun ma ba mu mora ba, yanzu an bar mu da me? Yanzu an bar mu da kaico. Masu zagi suna yi, oho baya tsiro, ba abin da zai yi, ko ba haka ba? Ko kayi zagi kai ma lusari ne. Me ya ja ma in bera da sata daddawa dawari, in an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawo. Duk da dai na ji inda gaske ne, jiya nake ji a labarai an ce mai magana da yawun Janar Muhammadu Buhari ya ce shi Janar Muhammadu Buhari Allah ya ƙara masa lafiya ya gano waɗansu kurakurai, yanzu a sake ba shi dama ta uku. To Allah ya ba mu iko. In dai haka ne mu ci gaba mana, aje zuwa mahaukaci ya hakura. To da haka kar ka ɗauka wai addini ne da wayewa, ba wayewa ba ne, lusaranci ne, kidahumanci ne. Kowa yana shiga kasuwa da sanin jarinsa, da sanin me zai siya, da sanin ribar da zai samu, amma kawai kai ka shiga kasuwa da ka saboda hauka. Ba wanda yake wannan sai ɗan arewa, kuma ya zo ya ta zage-zage, ba wani amfanin da zagin zai maka, baya tsoro. Magana ce ta shirme. Matukar ba za mu dawo mu aiki da hankalinmu ba, to haka za mu ta rayuwa. To da haka addinin musulunci shugaba zai yi alkawari, sannan su ma mabiya suna da dama su ce to mu kuma matsalar yankinmu ita ce kaza, idan an ci mulki me za a yi mana, muna so a yi mana kaza, a yi mana kaza, a yi mana kaza. Kuma a samu masu sa ido, masu bibiya, manyan al'umma masu kishi, shugabanninta. Kai talaka ba za ka iya zuwa ka ga shugaban ƙasa ba, amma akwai shugabanninka da su ko da yaushe za su iya ganin shugaban ƙasa. To sai ka yadda shugabanninka ne, ka mutunta su, kun haɗa gidanku, to sai a tafi bisa ga wannan ƙa'ida, to sai ka ga al'amura suna gudana da kyau. Amma wannan ta ce barkatai da muke rayuwa a ciki, billahi allazi in za a yi shekara miliyan a haka ba wata riba da za mu mora mu da 'yan arewa, dan ba mu kama hanyar ribar ba. To da haka addinin musulunci ya yi umarni da shugabanni su cika alkawari, kamar yadda na faɗa, banda alkawarin da zai cutar da al'umma, banda alkawarin da zai saɓawa Allah. Ka zo ka ce ai na riga na yi alkawari, Allah bai yarda da irin wannan alkawarin ba. Duk alkawari kai ɗan adam ne, kana iya yin ba daidai ba. Haka ne tare da kamalar da Allah ne da annabi ba zai yi ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi yasa muna faɗa sau da dama, Malam Abubakar Mahmud Gumi Allah ya ji kansa da rahama, wata rana ya faɗi magana, an zo darasi ya canja maganar, sai daga cikin dattawan da suke gefensa, wanda duk dattawa ne su ma, suka ce ala gafata malam, kyawun dattijo fa magana ɗaya ce, a kyawun dattijo magana biyu. In ya faɗi ta ɗaya ya ga ba gaskiya ba ce, sai ya canja ya faɗi ta biyu.
Wanda irin wannan al'adar da muke faɗa ba fa nassi ne na shari'a ba, kawai magana ce ake shatatta a faɗa. Wani lokaci sai kaga ta zo ta danna nassi, wani sai ya zo ‘yarsa tana yarinya ƙarama tun bata san kanta ba, sai alkawari ya ce zai bawa wani, kuma daga baya sai ya je ya sa ta a makaranta ta yi ilimi ta waye ta san kanta, sai ta gane ta fi ƙarfin wannan wanan ba sa'anka ba ne na aure. Sai a zo a yi ta rigima ya ce to ai ni na yi alkawari tun tana yarinya. A'a, da tun tana yarinya aka ɗaura auren shikenan, amma yanzu ka bari ta girma ta yi wayo ta san kanta, ba yadda za a yanzu kuma ka zo ka ƙaƙaba mata wanda ba ta so. Ina fata an gane. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da haka, kamar yadda za mu karanta a cikin hadisi. Mala ya ce bai'atil khulafa'il awwali fal awwal, duk wanda ka fara wa alƙawari to kakka canja. An gane ko? Musamman idan shugabanni ne guda biyu kowa yana nema, sai kuka zauna da ɗaya kuka yi alƙawari, na yadda zan goyi bayanka, na yadda zan taimaka maka, bisa ga sharaɗin in ka samu nasara ni kuma ga buƙatar al'ummata kaza da kaza da kaza. To yanzu kada wani ya zo kuma ka sake masa alƙawari, duk wanda ya zo ka bashi haƙuri, mun riga mun yi alƙawari da wani, mulki kuma na Allah ne, duk wanda Allah ya bawa ba ma ja. Ina ba ta an gane. Da haka al'awwal na farko fal awwal sai wanda ya biyo bayansa, ma'ana a gabatar da wanda aka fara yi wa alƙawari akan wanda ya biyo baya. Hadisi mai lamba ta 1208, hadithu Abi Hurairah radiyallahu an, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kala ya ce kanat banu Isra'ila, banu Isra'ilawa sun kasance su ne Yahudawa. Mun sha faɗa musamman a wajen tafsiri, kalmar banu ana nufin ‘ya'ya maza, an gane ko? Jam'i ne na Ibnu, Ibnu ɗa namiji ƙwaya ɗaya, in mace ce bintu, in mata ne da yawa banatu, in maza ne da yawa banuna, an gane ko? Jamil. To da haka banu ana nufin ‘ya'ya maza na Isra'ila. Kalmar Isra'il yaren Kan'ana ne, yaren Ibraniya ne, yaren da Allah ya saukar da Attaura da shi ne, yaren Annabi Ibrahim. An gane ko? Malamai suka ce kalmar Isra'il a yaren tana nufin Abdullahi, bawan Allah. Kamar in a larabci ne kace Abdullahi, to su an a wannan yaren ne sai dai a ce Isra'ila. Isra ɗin suka ce ma'anarsa shine Abdu, Ilu kuma yana nufin Allah. An gane ko? To haka wasu malamai suka ce. To suwa ake nufi da banu Isra'il? ‘Ya'yan bawan Allah, ana nufin ‘ya'yan annabi Yaqub. Shi annabi Yaqub shine Isra'il ɗin, shine laƙabinsa, ana ce da shi Yaqubu kuma ana ce da shi Isra'ilu. Yaqub suna ne na gargajiya, kamar kai ne a Hausa a ce Tanko, ko a ce Mudi, ko a ce Talle, ko a ce Mantau, suna na al'ada. Annabawa ma suna da suna na al'adarsu. To sannan kuma akwai suna na addini. Shi Abdullahi sunan addini ne. Da haka annabi Yaqub laƙabinsa Yaqub sunansa na al'ada, amma laƙabinsa na sunansa na addini Abdullahi, shine Isra'il. Shine Allah ya ce kullu da'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Dukkan abinci halal ne ga 'ya'yan annabi Yaqub. Annabi Yaqub yana da 'ya'ya guda 12. Annabi Yusuf da ɗan uwansa Bunyaminu ɗakin su ɗaya, sai su Yahuza da su Lawi su kuma su 10 ɗakin su guda, in ka haɗa su 12 ne. To wannan in aka dunkule su ne 'ya'yan annabi Yaqub, su ne suka haifi duk ƙabilun Yahudawa. Duk wani Bayahude da ka sani a duniya, in ka bi salsalarsa tiryan tiryan zai tike zuwa ga ɗaya daga cikin 'ya'yan annabi Yaqub guda 12. To shi yasa ƙabilun Yahudawa baki ɗaya sai Allah ya dunkule ya ce 'ya'yan bawan Allah, ma'ana zuri'ar gidan annabi Yaqub. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan zai mana tsokaci akan yadda suka kasance. Al'umma ce mai daraja, al'umma ce mai martaba, al'umma ce mai kima a farkon al'amari. Allah ya yi musu baiwa, ya yi musu daraja, ya fifita su akan dukkan al'ummomin da suka rayu da su a zamanin su. Duk wani annabi kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma bayan Annabi Ibrahim a cikin su aka yi shi. Ibrahim ne kawai ba ɗan cikin su ba, domin shi shine tushen. Amma tun daga kan Ibrahim duk annabawan da suka biyo baya har zuwa kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk a cikin Yahudawa aka yi su.
Iz ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan. Allah ya sanya annabawa da yawa a cikin su, ya ba su mulki. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, ya ba su abin da bai ba wanda daga cikin halitta ba a zamanin su. To shine manzo Allah ya ce kanat banu Isra'il, su waɗannan banu Isra'ilawa kabilar Yahudawa 12 zuri'ar gidan Annabi Yaqub sun kasance tasusuhumul anbiya'u, annabawa su ne shugabanninsu na siyasa, su ne jagororinsu na rayuwa, irin yadda suke su ne jagororinsu na me, na addini. Daka asalin siyasa da malinta da siyasa da ilimin addini abu ɗaya ne, tushe guda ne. Annabawa su suka zo da tauhidi, su suka zo da sallah, su suka zo da tsarki, su suka zo da alwala, kuma su suka zo da tsarin administration, yadda za a kafa kotuna, yadda za a yi gidan yari, yadda za a yi ofisoshi, yadda za a tsara sojoji da kwamandojin yaƙi, yadda za a tsara treasury na gwamnati, baitulmali, duk annabawa suka zo da wannan. Amma wani jahili sauna kira mana shashasha, in malami yayi magana siyasa sai ce wai ka fita daga ciki. To in je ina? In fita in je ina? Me hikimar da yasa annabi zai gaya mana wannan? Dan ya gaya mana asalin shugabanci na addini da na al'umma a dunkule yake, ba raba shi ake ba. Turawan mulkin mallaka ne suka zo suka yi mana wannan sakiyar da babu ruwa, suka ware malamai suka ce ku tafi masallaci, jahilai 'yan duniya kuma aka ba su shugabanci. Mutum bai san bihin basira ba, ya sha giyarsa, kuma shi zai yi doka kowa ya ba a jiha. An yi adalci? Kuma a gari ga masu hankali, ga masu ilimi, ga masana ya kamata, amma a ɗauki 'yan iska a ce su ne shugabannin al'umma? Ai ba kai wa al'umma adalci ba. To da haka manzo Allah yana gaya mana ne dan ya gaya mana asalinmu, kuma ya gaya mana yadda al'amari yake gudana tuntun tale-tale, kuma al'amari bai lalace ba sai da aka sauka daga wannan tsarin. Ko in ka dawo tarihin ƙasar Hausa, lokacin da sarakunanmu na musulunci su ne malamai, su ne limamai, su ne alƙalai, su ne hukumomi masu zartarwa, a lokacin muna cikin hayyacinmu, lalacewarmu ba ta kai har yanzu ba. Lalacewarmu ba ta kai yanzu ba. Amma tun da aka ware, to tun daga nan al'amura suka taɓarɓare. Da haka manzo Allah ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya, banu Isra'ilawa annabawa ne shugabannin siyasar su. Kalmar siyasar ma ita kanta daga larabci take. Siyasa, Bahaushe kansa bai da kalmar siyasa da Hausa sai ta larabci, saboda musulunci ne ya zo masa da ita. Daga sasa ne ya susu. Alfazaz ya ce afadan nada faidan wa a'mala sadatan fasasa bi zakal khalqalinan wa shiddatan. Daka siyasa kalma ce ma ta larabci dan a nuna maka alaƙarta da musulunci. Kuma in ka isa yanzu kawo mana ita da Hausa, ba ta da suna da Hausa, saboda musulunci ne ya zo da Bahaushe ita, yadda ya karɓe ta daga musulunci har sunan bai iya canja mata ba. Kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun, duk lokacin da annabi ya rasu sai Allah ya sake taso wani annabin, sai ya sake cafa ya ci gaba da jagoranci na rayuwa da na addini ga al'umma a dora daidai da faɗin Allah thumma arsalna rusulana tatra. Haka riƙa muka rinka aiko annabawa, wani na bima wani daki daki. To amma abin da ke rikitar da wasu, saboda su duniyar kawai suka sani ba su san addinin su ba. Wani da ka ce annabawa 'yan siyasa ne, su ne asalin ma 'yan siyasa, shi abin da yake kallo shan wiwin, abin da yake kallowa jagaliyancin. Yanzu a ce annaba, a'a, to ai asali wannan shigar siyasa aka yi da shi. Wannan rukurutun 'yan iskan da wasu lalatattun 'yan siyasa suke yi yanzu, ai biyan buƙatar kai ce, wai dan a daɗa kore mutanen kirki ne daga cikinta, a tsorata su. Ai kai mai mutunci in za a sa yara su zage ka kayi magana, to dan tsoron ka a zage ka kayi shiru, shine fa kawai. Kai mai mutunci kar ka ce kar a yi ba daidai ba, sai a yi maka barazana da za a kunduma maka ashar. To kai kuma in kana tsoron ashar sai kai shiru. Haba malam, ashar yana da makaranta ne? Ƙarfinsa muka fi, amma ba da haka ba in muka yi maka wani sai ka kasa bacci wallahi. Da haka ka san wanda za ka tsorata da ashar, amma ina ahir.
Kuma duk wanda ya ce zai ashar, ai gazawar ya ja aya ce, gazawar ya ja hadisi ne. Kai da kake da aya da hadisi da maganganun malamai na hikima, ina kai ina ashar? Al-khabisatu lil khabisina wal khabisuna lil khabisat wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat. Ubangiji ya ce magana banza ta mutanen banza ce, amma magana kirki ai ta mutanen kirki ce. Can ga su gada. To da ka ya dan uwa, ka dawo cikin hayyacinka. Idan aka ce siyasa, ana nufin ta musuluncin ta asali, wanda malaman musulunci sun yi rubuce-rubuce da yawa akan siyasatu shar'iyya. Ibn Taymiyya yana da littafi Siyasatu Shar'iyya, Imam Lalaka'i yana da littafi Siyasatu Shar'iyya, malamai da yawa, Mawardi da sauransu, duk sun yi rubutu akan siyasa. In ka je ka karanta zaka ga yadda tsarin siyasa yake. Amma a ciki ba za ka ga shan wiwi ba, ba za ka ga jagaliyanci ba, ba za ka ga duk waɗannan abubuwan na fitsara ba, babu. Amma kuma tare da haka ita ce asalin siyasar. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wa innahu la nabiyya ba'di. To ku sani ni ne annabin ƙarshe, daga ni ba za a sake aiko wani annabi ba. Shi kansa manzo Allah shi ya jagoranci siyasar wannan al'umma. Duk wani abu da ka sani a tarihin musulunci na gina al'umma, manzo Allah shi ya sa dan baɗin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallama a masallaci ya tarbiyanci sahabbai, su ne suka zama gwamnoni, ya rinka tura su garuruwa suna riƙe masa garuruwa, su suka zama alƙalai, su ne suka zama kwamandojin yaƙi. A nan aka yi baitul mali, treasury na gwamnati. Manzo Allah ya fitar da gwamnonin bankuna, wane riƙe mun baitul mali kaza, ma'ana banki kaza, taskar arzikin gwamnati kaza, wane ka zama jagoran kaza, wane zama jagoran kaza. A lokaci guda ana karantarwa kuma ana aiki. To shine manzo Allah ya ce to ku sani ni bayana babu annabi. To kaga wannan yana nuna alkhairin mu a wajenmu zai samu kamfa, domin idan alherin ya datse daga annabi, to kuma abin da zai biyo baya sai dai a gode wa Allah, sai dai a ci da haƙuri. An gane ko? Amma su banu Isra'ilawa da annabi ya mutu, Allah sai ya sake turo wani annabin. Inna Allaha ba'asa lakum daluta malika, ko ba haka ba? Ana kashe daluta sai Allah ya ce wa qatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. In ka ɗauko wannan sumunin alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut, zaka ga yadda Allah ya faɗi abin daki daki. Annabi Musa ne, ana tsaka da haka sai Daluta, ana tsaka da haka sai Dawud. Haka Allah yake biyo baya da su daki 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 daki. To amma shi manzo Allah shine cikamakin annabawa, walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Da aka ya ce wa innahu la nabiyya ba'di, ku sani ni ba annabi bayana, babu annabta bayan ta ba. Wannan kuma yana daga cikin karamcin da Allah ya yi wa manzo Allah. To sau da dama mu mukan ɗauka zuwa a farko shine ɗaukaka, an gane ko? Amma ba haka ba ne ba. A tsarin annabta na ƙarshe ya fi na farko daraja. Amma mu yanzu abin da muke ɗauka lamba ɗaya ita ce tafi me daraja. Shi yasa sai ka ji gwamna a jiha ana ce masa lamba ɗaya, shugaban ƙasa a ƙasa lamba ɗaya. A'a, to a tsarin annabta lambar ƙarshe ta fi daraja, domin annabin ƙarshe ya fi annabawa me farko daraja. Da farkon ne darajar, to a farkon Allah zai kai shi, amma ƙarshen ne daraja. Shi yasa Allah da kansa yawa annabi kirari da ƙarshe, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Annabi Muhammadu ba baban ɗaya daga cikin mazajen ku ba ne, sai dai ku sani manzon Allah ne, kuma shine na ƙarshen annabawa. Kuma shi annabi da kansa yana cewa la nabiyya ba'adi, ni ba annabi bayana. Daidai da masu motar nan, end of discussion ko? Ƙarshen zance, ƙarshen ƙirga. To manzo Allah a cikin annabawa shine na ƙarshe. Sai ce wasa yakunu khulafa'u, amma bayana za a samu halifofi. An gane ko? Fayakfuruna, za su yawaita yin abubuwan da ba za ku ji daɗi ba. Qalu fa ma ta'muruna, sai annabi ya ce, sai sahabbai suka ce to me kake umartar mu mu yi? Mana rigima tsakanin talakawa da shugabanninsu tun da annabi ya bar duniya aka fara, kuma ba za a daina ba har Allah ya naɗe ƙasa. Sai dai wani da ɗan sauƙi akan wani. Za ka ji wani shugaban a ce ɗan gwanda-gwanda, amma shi ma lokacinsa zaginsa ake yi.
Kuma wannan tsari ne na Allah. Manzo Allah ya faɗa duniya ba za ta tashi ba face kullum sai yau ta fi jiya kyau, jiya sai ta fi jiya kai sai ta fi yau, yau sai ta fi gobe, gobe sai ta fi jibi. Al'amuran suna daɗa nisa, suna daɗa lalacewa ne. Manzo Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi la ya'ti zamanun la taqumu sa'a hatta ya'ti zamanun wallazi ba'dahu sharrun minhu. Na rantse da wanda raina ke hannunsa, alkiyama ba za ta tashi ba sai in zamani ya zo wanda zai zo gabansa sai ya fi shi sharri. Shi yasa ga duk mai hankali da tunani, duk yadda muke ganin yanayin mun nan yanzu da lalacewar al'amura da taɓarɓarewar tarbiyya, to in kana da tunani sai kai kuka, yanzu ƴaƴanka da jikokinka wace iriyar rayuwa za su yi? Saboda alkawarin Allah ne haka zai kasance. Domin ita al'umma gwargwadon nisanta da zamanin annabinta, gwargwadon nisanta da zamanin wahayi, gwargwadon taɓarɓarewarta. Shi yasa za ku ga farkon al'umman nan ya fi ƙarshen ta alkhairi, saboda farkonta su suka rayu da annabi, su ne lokacin wahayi yana sauka, su suka fi imani, su suka fi hankali, su suka fi natsuwa, su suka fi sanin ya kamata. Ko yanzu ba za mu kwatanta kanmu da iyayenmu ba, iyayenmu ba za su kwatanta kansu da iyayensu ba, da kakanni ba, haka haka. An gane ko? To da wannan zaka gane duk wanda yanzu ya zo ya bugi ƙirji ya ce shi ya gano wani abu da mutanen farko ba su gano ba na shirya ko na addini, kai ka san mahaukaci ne. Sau da dama in an ce mahaukaci, wani yana ɗaukar wai sai an ga mutum da yagaggen kaya. A'a, hauka iri iri ce. Akwai mahaukaci mai gata, ya sa riga ya rawani har ya fesa turare, amma tuburan ne. Da ya magana zaka gane mahaukaci ne. Duk mutumin da zai zo ya ce duk duniya ba wanda ya kai shi ilimi, wannan mahaukaci ne ko mai hankali? Zai bi fata-fata da kowa a ce kowaye kowaye fa hadda babansa a ciki, to wannan mai hankali ne? Ta wata mace ce mijinta ya sake ta, ta ji zafin sakin, da ta koma gida ana mai da magana, sai uwarta take cewa kai, sai ta tarar da ga babarta ga kakarta, kakarta uwar babarta kenan. To ita uwar da abin ya mata ciwo sai ta ce kai, amma maza shegu ne. Da ta faɗa sai ta kalli uwarta ita ma, sai ta ce amma banda babana. Sai uwar ta ce a sashi a ciki. To illa kuɗin gora kenan, ka ce kowaye. Shi da malam ƙala rawe ce wai sai ka ji mutum yana cewa bahaushe banza ne, ya ce har da ubanka fa. To duk mutumin da zai kwaso ta ya ce kowaye, ai ka san bai da hankali. To ballantana a cikin kowaye ɗin nan ka kalli sahabban annabi, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, wai kai ne a yau kake jin cewa wai ka fahimci wani abin da ba su fahimta ba kuma da sunan addini. Ka gano wata shari'a da wani daidai da su ba su gano ba. Dan Allah ina hankali a cikin wannan? Yanzu kai sai an ce maka ka rubuta wannan lamba ɗaya cikin mahaukata? To da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ku sani bayana za a samu shugabanni halifofi, kuma sannan fayukthiruna fayakfuruna, za su yawaita abubuwa da yawa, mana abubuwan da ba za su yi muku daɗi ba. Zai iya yiwa wani abin da shugaba zai bai wa talaka daɗi ba, amma kuma shine daidai. Domin kar ka ɗauka duk abin da shugaba ya wanda bai wa talaka daɗi ba, talakan ne mai gaskiya, shugaban ne mara gaskiya. A'a, akwai abubuwan da yawa da annabi yayi su kansu sahabbai ba su ji daɗi ba, amma kuma na san shine daidai. An gane ko? Domin ga hadisin raba dukiyar Hunainu, yaƙin Hunainu da aka je aka yi, aka samo ganima mai yawa, annabi ya raba amma ya hana mutanen Madina. Mutanen Madina ba su ji daɗi ba, har ma sai da suka rinka tsayi gungumi. Ƙarshe shugabansu Sa'adu ɗan Mu'az ya zo ya samu annabi ya ce to gaskiya ba za mu ɓoye maka ba fa, mutanenmu ba su ji daɗi ba, ka raba ka ba kowa amma su ka hana su. Sai annabi ya ce to na san za a rina wai an sa ci zanin mahaukaciya, tara mun su. Sai Sa'adu ɗan Mu'azu ya je ya ce ku zo, annabi yana neman ku. Suka zo, manzo Allah ya fito sai ya fara musu maganganu na hankali. Ya ce ya ku mutanen Madina, ban tadda ku batattu ba Allah ya shiryar da ku da ni, ban tadda ku talakawa ba Allah ya azurta ku da ni, ban tadda ku kaza ba Allah ya muku kaza da ni. Duk abin da ya gaya musu sai su ce haka ne. Sai da ya gama faɗa sai ya ce ku ma ku rama. Suka ce ya ma'aikin Allah, ya za a yi mu rama? Ya ce kuna da abin ramawa mana, kuma sai ku ce min kai ma ba daga garinku aka koro ka ba ka zo garinmu, kai ma ba ƴan uwanka ne suka ƙi ka ba za su kashe ka muka baka mafaka. Suka ce ina, Allahu wa rasuluhu amannu, Allah da ma'aikinsa su suke da abin gori, ba isa ai musu gori ba. Sai manzo Allah ya ce to an zo wajen, daman wannan hankalin naku na sani, Shi yasa na san ku ko ban ba ku komai ba kuna tare da ni. Amma sau da dama kar ku ga na ɗau abu na ba wasu, ba yana nuna na fi son su ba ne. Tausayin su nake da tattalin imanin su. Wani in ba a bashi ba, ba za a zauna lafiya da shi ba. Shine manzo Allah ya taya su, ya ta gaya musu abubuwa na alkhairi, ya ce ku kwantar da hankalinku. Musulunci, dukkan sauran mutane da kuka sani abin da suka yi wa musulunci kamar mayafi ne, amma ku abin da kuka yi wa musulunci, ku kuka yi masa riga da wando. Duk wanda ya sa maka riga ya sa maka wando, ya fi wanda ya rufa maka mayafi suturta ka. Da haka ku gatan musulunci ne. Manzo Allah ya ce kuma ku sani da za a yi zaɓen gari, mutanen duniya su rabu biyu, waɗannan su bi nan, ku ku bi nan, ya ce hanyar ku zan bi. Yace ku ba za ku ji daɗi ba, su sauran sun tafi da akuyoyi, ku kun taho da annabi gida. Sai suka gano. To da haka wannan yake nuna shugaba yakan zartar da wani abu, talaka ya ji ba daɗi, amma kuma a ƙarshe ya zama masa me alheri. Sayyidina Abubakar ya yaƙi waɗanda suka hana zakka bayan annabi ya bar duniya. Annabi yana yin wafati, da yawa daga cikin 'yan ƙauyuka suka yi ridda, suka ce mun daina addinin, daman dan Muhammadu muke, ba za mu ba da zakka ba, ba za mu kawo kuɗin mu wani ya cinye mana ba. Abubakar take declaring cewa a yaƙe su. Duk sahabbai 'yan cabinet ɗin Abubakar da farko ba su yadda ba, suka rinka ce masa ya za ka kashe mutane suna la ilaha illallah? Sai ce wallahi sai na kashe su, ko da baibayi suka ƙi bani wanda suke bawa annabi sai na yaƙe su. Suka ce to me hujjarka? Yace Allah ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum. In sun musulunta sun tsai da sallah suna ba da zakka to ku ƙyale su. Ashe sharaɗin shine ko sun musulunta ko suna sallah, inda ba za su ba da zakka ba kar a ƙyale su. Dan shi musulunci ba raba kafa ba ne ba. Abinda muke fama da wasu gauga'iyun, waɗansu 'yan abiyarima a sha kiɗa, mutum yana cewa Shehu Allah ne, wai kuma wai saboda yana faɗan la ilaha illallah wai musulmi ne. Shi musulunci daman kawai furta la ilaha illallah ne a baki? Ai ita la ilaha illallah in ka faɗe ta sai ka tsaya mata, to sannan take maka aiki. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Amma kawai ka ce la ilaha illallah, amma duk abin da la ilaha illallah ta ce ayi ba ruwanka da shi, duk abin da ta hana ba ruwanka da shi, ƙarya kake, ba musulmi ba ne kai. Ubangiji ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Fir'auna yayi kalmar shahada, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Amma fir'auna musulmi ne? Da haka hattara dai. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shugabanninku za su yawaita yin abubuwan da ba za ku ji daɗi ba. Kalu sai suka ce fa mata amurna, to da me kake umartar mu? Shin mu ta zagin su a social media ya ma'aikin Allah? A shin mu musu zanga zanga, mu faffasa kantinan gari? Kala sai manzo Allah ya ce ku bi bai'atil awwali fal awwali, ku cika alƙawari da kuka yi wa shugaban farko sai mai biye masa. Mana duk sabannin shugabanni wanda za su zo su yi tawaye, kar ku goyi bayan su, kar ku taɓa goyon bayan tawaye. Ina ba ta fahimta. A ka'idar musulunci shine tawaye haramun ne, juyin mulki haramun ne. Amma idan Allah ya kaddara ya faru to kuma sai a ɗau dangana, ba a cewa to kuma sai an yi yaƙi. Ina fata an fahimta. Asali juyin mulki haramun ne, amma Allah bisa ga kaddarawarsa yakan bawa wani mulki ne ta hanyar me? Juyin mulki. To in Allah ya ga dama ya ƙwaci mulki daga hannun wani ya bawa wani ta hanyar juyin mulki, in dai wannan nabiyin an riga an gama juyin mulkin ya yiwu successfully, to babu tawaye a gari, a haƙura a sallama. Kun fahimci wannan? Da haka musulunci babu abin da ya bar mu cikin duhu game da shi, sai dai in baka karanta addinin ka ba, in baka san shi ba. Shi yasa idan kuka ji malamai suna cewa kar ai zanga-zanga, kar ai kaza, ire-iren waɗannan hadisan suke fassara mana. Wani sai ya ɗauka tsoro ne. Haba, matsoraci baya shiga hanyar wa'azi, baya shiga hanyar wa'azi. Ahir ba ta matsoraci bace wallahi, ba ta rago bace ba. So da haka ka daina wannan tunanin. Ita jarumta ba shine ka jefa kanka cikin halaka ba. Yanzu wani ya zo ya ce maka shi jarumi ne, sai ya je rungumi transformer. Wannan jarumi ne ko mahaukaci ne? Wani ya ce shi jarumi ne, kawai mota ta taho a 100 ya shiga titi, shi jarumi ne, a buge shi. Wannan jarumi ko mahaukaci? Wannan ba shine jarumtaka ba. Ita jarumtaka gudu ma a wani lokaci ana irga shi a jarumtaka.
Inda ya kamata a gudu to a gudun ita ce jarumtar. Inda ya kamata a tsaya to a tsaya ita ce me? Jarumtar. Ba za ka ce Annabi Musa matsoraci ba ne. Musa ba matsoraci ba ne, dan in matsoraci ne ba zai iya gaba da gaba da Fir'auna ba. Amma Musa ya gudu, kuma Allah bai ce wannan gudun ragwanta bace ba. A'a, saboda me? A wajen gudu gudun shine jarumtar, a wajen a tsaya tsayawar ita ce jarumtar. Manzo Allah shine shugaban jarumai, amma da daddare yayi sanda ya bar Madina, ya bar Makka ya tafi Madina lokacin hijira. Tsoro ne? Haka sadaukantakar take. Shi yasa Bahaushe yake mazance ya ce ja da baya ga rago ba tsoro ba ne ba. Kar ka ga rago yana ja da baya ka ɗauka ai ya ji tsoro. A'a, kintsi ne da shiri. Da haka sau da dama annabawa sukan saɗaɗa su sulala su gudu dan aje a kintsa a shiryo a dawo. To da haka wannan shine. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce utuhum haqqahum, shushuwa gabanninku ku talakawa ku yi ƙoƙari ku ga kun sauke musu haƙƙin da kuka da ya rataye a wuyanku nasu, haƙƙin biyayya, haƙƙin yi musu addu'o'i na alkhairi. Ba wai dan su ne muku abin da kuke so 100% ba, amma ku dai haƙƙin da Allah ya ɗora muku kenan. Idan ka ce tunda su sun sace kuɗi kai ma bari ka tsine musu, to fa an je lahira lissafi za a yi. Ita ma tsinuwa zunubi ce, haƙƙi ce, ita ma za a auna ta. In ba kai wasa ba sai ka je gwamnan ka ya saci kuɗi, kai kuma ka yi tsinuwar da sai kai masa ciko. Dan shi Allah ba ruwansa. Zaluncin wani baya sa Allah ya yi me ya kyala na wani, kuma zaluncin wani baya halatta na wani. Wannan magana ce in ana gaya wa talakawa a yau sai su ce an sayi malamai masu mulki suke so. Manzo Allah ya faɗa, maganganu ne a cikin littafi. Duk da akwai wasu sakarkaru a gari, ai yanzu talaka ya waye ya daina bin maganan malamai, ma'ana ya zama ɗan iska kenan ko? To gyara yake nema ko taɓarɓarewa? In ana so a gyara, wai mutanen kirki ake koma ko yan iska? In ka ce yanzu talakawa sun daina bin maganar malamai, kai dai ka daina bin maganar malamai, kuma daman kai ba mai bi mare. Kuma ka ci gaba da tafiya a hakan kaga in za ta bulle maka. Kuma lokacin da ake yada wannan da'awar a cikin musulmai, har da wasu kiristoci suke ziga mu. Su fa a lokacin kankam suke da nasu malaman, kankam suke da koyarwar addinin tasu. Kuma wallahi duk abin da zaka zargi malamin musulunci da shi ɗaya, wallahi malamin kiristanci yayi 10. Bari mu muku wannan lissafin gwara-gwara ku fahimce shi. Duk abin da zaka zargi wani shugaba na arewa da yayi na sata, in silai 5 ya sata, to shugaban kudu ya saci silai 10 ko silai 100. Saboda me? Tuni an riga an sha kanmu a ƙasar nan, inda ma kuɗin suke ba a kai mu, sai an gama raba mukaman ake ɗan sassan mana. Idan kaga an kawo wani project arewa na miliyan 1, to sai an kai na miliyan 100 kudu. Amma shi ɗan arewa kullum ba wanda yake zaga sai wa? Sai nasa. Yanzu ƙaramin misali, lokacin da Malam Pantami yake ministan sadarwa, ba irin zagin da bai sha ba. A lokacin data nawa kuke siya? Yanzu kun san wane ne ministan ma? Data kuma nawa ce yanzu? Yanzu shi kansa jahilin da zai rubuta sunan a Facebook yayi zagin ba zai iya rubuta sunan ministan ba, saboda sunan bai ma san shi ba, bare ya zagin. To Allah kenan. Kun zagi malam lokacin data tana naira nawa? 300. Yau data tana nawa? To da Allah a ci gaba da zagi, Allah ya taimaka. Allah ya nema maka karatu na duniya. In ka ga dama ka gyara ruwanka, in baka ga dama ba kar ka gyara, kar ka gyara. A lokacin da muke faɗar wannan ba wai muna tsarkake malamai ba ne, babu wani malami ma'asumi, duk wani malami ɗan adam ne kamar kai. Kuma Allah ne da kansa da ya fi ka sanin kanka, ya fi ka sanin malaman, ya ce duk taɓarɓarewar al'umma malamai su ne suka fi kwatanta tsoron Allah. Domin shi Allah in baka san shi ba ta yaya za ka tsorace shi? To shi malami duk lalacewarsa shi ya fi ka sanin waye Allah. Innama yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. A cikin bayin Allah duk lalacewarsu to masu ɗan kwatantawa malamai, ba ni na faɗa ba. Ballantana ka ce ina taking side ko? Allahn da shi ya ce a ji tsoronsa ya san me ya tsoron shi ya faɗi wannan. So da haka dai mu yi hattara, zagin shugabanni da tsine musu da la'anta su, kai ba shugaba ba ko ma waye a duniya ka zage shi, wallahi akwai hisabi a lahira, sai Allah ya muku hisabi.
Shi yasa manzo Allah wani hadisi ya ce kun san waye matsiyaci? Sahabbai suka ce matsiyaci wanda bai da gida, bai da kaza, bai da kaza. Yace a'a, wannan matalauci sunansa, ba sunansa matsiyaci ba. Yace matsiyaci shine wanda zai zo ranar lahira yayi sallah, yayi azumi, yayi komai, amma ya zagi wancan, ya cuci wancan, ya zubar da jinin wancan, yayi wancan sharri, sai a zo a yi hisabi. Duk zagin nan da ya sai Allah ya biya mutane. Ko mutum bai sani ba ka zage shi, wallahi sai ka biya shi. Da haka manzo Allah ya ce haka za a zo, kuma ka sani a lahira ba yafiya. A lahira ko babanka aka tsayar da ku a gaban alkiyama ba zai yafe maka ba. A lahira ba a yafiya, kowa neman haƙƙinsa yake yi. Manzo Allah ya ce haka za a zo, kuma ka sani a lahira babu kuɗin da zaka biya. A nan ne in ka je police station kama ruwa ne sai a ce to mari 500. In yana so ma sai ce to da Allah ɗan ƙara ka bani 1000. To a lahira ba da haka za a warware ba. Sallar ka ce, azumin ka ne, zikirin ka ne, haka za a zo ana ɗiba ana biyan mutane. Manzo Allah ya ce haka yana ji yana gani duk mutane za su kwashe ayyukan alherinsa, kuma bai gama biyan su ba, ciko ya biyo gyattai. Da haka Allah madaukakin sarki zai ce to a koma ɗauko zunuban su ana ɗora masa. Ka zagi shugaba sau kaza, ko ka zagi wani abokinka sau kaza, sai a ce to a irgo sallar ka tauni kaza a biya shi. Sallah ta ƙare, sai a ce to shi a ɗebo zunubinsa a ɗora maka. A ƙarshe manzo Allah ya ce haka za a tisa ƙesa a jefa shi a wuta. To wannan shine matsiyaci. Allah ka raba mu da tsiya duniya da lahira. Da haka manzo Allah ya ce atuhum haqqahum, ku ba wa shugabanni haƙƙinsu. Na daga cikin haƙƙinsu ku yi musu nasiha. Idan kuna da ikon ganin shugabanni ku yi musu nasiha daga ku sai su. Idan ba ku da ikon ganin su, ku sadar da saƙon ga wanda kuka san zai ishe musu. Idan aka tattare hanyar da saƙon ba zai je ba, to ya zama larura, dole malamai su ɗaga murya akan mumbari su isar da saƙon don ya je da kansa. To sannan dole ne shugaba lokacin da za a yi masa nasiha ana taunawa, ana cizawa, ana hurawa, babu bambaɗanci, sannan kuma babu tsoro. An gane ko? Allahn da ya ce da Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna, faƙula lahu ƙaulan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, ku tausasa masa harshe. To kuma shi ya hakaito mana Annabi Musa ya ce da Fir'auna faqadi ma anta qab, inna ma taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, yi duk abin da zaka yi, rayuwar duniyar nan mai karewa ce. To da haka wannan yake nuna maka idan an ce a tausasa wa shugaba, hakan ba yana nufin a yi masa fadanci ba, a yi masa yabo na alheri da fatan alkhairi da addu'a. Amma inda ya kamata a yi masa hannunka mai sanda kuma a ce to kuma ranka ya daɗe, ku duba waje kaza, a duba waje kaza, a duba waje kaza. Ina fata an gane. Manzo Allah ya ce fa inna Allah sa'iluhum amma star'ahum, domin ku sani Allah zai tambayi shugabanninku dangane da kiwon ku da ya danka musu. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Anbiya, babu ma zukira an bani Isra'ila. Hadisi mai lamba ta 1209, hadith ibn Mas'ud, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce satakunu atharatun, lallai handama da babakere zai kasance a baya cikin al'ummata. Ma'ana duk abin da muke gani ɗin nan yana daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya sa annabi ya gaya mana, sannan kuma tun ba sa faruwa kuma yanzu suka zo suna faruwa. Da haka waɗannan suna daga cikin mu'ujizozin annabi. Ya faɗi abu kafin abin ya fara faruwa da dubunnan shekaru ko da ɗaruruwan shekaru, kuma abin ya zo yana faruwa. Da haka annabi ya faɗa mana daman shugabanni za su zo su yi ta sata kuɗin al'umma. Annabi ya faɗi wannan. Da haka ya ce satakunu atharatun, za ku ga handama da babakere. Al-imam al-azhari ya ce abin da ake nufi da asara ay al-isti'saru, ay yasta'thir alaikum bi umuri dunya wa yufaddil alaikum ghayrakum. Shine shugabanni su handame su yi babakere kan al'amuran ku na duniya. Dukiyar da mutanen local government za su amfana da ita, ciyaman da kansulolinsa duk su sace. Dukiyar da jiha za ta amfana da ita, gwamna da kwamishinoninsa duk su sace. Dukiyar da ƙasa za ta amfana da ita, shugaban ƙasa da 'yan kabinet ɗinsa duk su sace. Kaga mutum ɗaya ya saci kuɗin da in za a kasafta da shi da mutum miliyan 1 wannan kuɗin sun ishe su, amma duk ya tare shi kaɗai ya cinye. To manzo Allah ce wannan abu zai faru a nan gaba. Wa umurun tunkirunaha, da al'amuran da ba kwa so. Wani lokaci ai ta sa muku dokoki na son zuciya, ba kwa so amma ba ku da yadda kuka iya, dole ku bi. Manzo Allah ce haka za ta faru.
Da ka kar ka ɗauka ya ɗan uwa, matsaltsalin duniya a yanzu yanzu suke faruwa. Tuni Allah ya riga ya shirya su, ya gama musu komai. Abin da ya rage maka shine ubangijin da ya kaddara shi kaɗai ne zai iya warwarewa. Ka dawo wajensa ka nemi mafita kawai. Malakum la tarjuna lillahi wa qara fafirru ila Allah fa aina tadhhabun la malja min Allah illa ilayhi. Su al'amuran rayuwa in suka cakuɗe ba wanda yake da ikon warware su sai Allah. Shi ya kaddara cakuɗe wasu kuma shi kaɗai ne ya san bakin zaren warwararsu. Da ka mi hattara, kada mu yadda wasu ƙungiyoyin ƙasashen waje su zo su ta ziga mu suna yin famfan iska ga samarinmu, a ingizo su da kuɗi, NGOs NGOs ɗin nan. Yau a jakunan ai muku mitin, gobe a jakunan ai muku mitin, ai ta baku kuɗaɗe. A sa ku in abu kaza ya faru ku ɗauki kwali ku fito ku fara abin nan zanga-zanga kamar da wasa. Duk wata ƙasa da kasan yau tana tsundum cikin yaƙi da wannan ƙananan zanga-zangar take farawa. Da an fito zanga-zangar ku ce kun fito ne ta limana, to za kuma a shiryi waɗansu su kuma wanda za su fito ta ƙarƙashin ƙasa, su kuma su zo da bindigogi, su kuma su zo su fara fasa kantinan mutane. To kuma gwamnati ba zai yi ta zara ido ba. Ba yadda za a yi abin da al'umma suka gina shekara 100, wani shekara 40, 50 suna neman kuɗi sun tara arzikinsu, kawai ku fito rana ɗaya za ku durƙusar da su kuma a zira muku ido, ba zai yiwu ba. Da haka da an fara wannan hukuma kuma za ta ce za ta amfani da ƙarfi saboda ta dakatar. To daga nan ne ana farawa, tun ana jifan jami'an tsaro da dutse, tun suna jefa tiyagas, sai wani ya zagaya ya fusgi bindiga, su kuma sai su yi harbi su kashe mutum ɗaya. Daga nan fa kenan al'amura suke rikicewa. Wannan shine abin da ake hangewa al'umma, kuma annabi ne ya hange mana tuntun tale-tale, ya gaya wa sahabbai wannan matsalar za ta faru. A zamanin su fa ba ta faruwa, ba ta faru ba, amma da mu ake, mu ƴan baya aka aje wa saƙon. Amma sai wani ya zo ya ce duk malaman nan da ku ake haɗa baki ake danne mu, to sai ka ce an haɗa baki da annabi ma sallallahu alaihi wasallam, wal iyazu billah. Ba wani wanda aka haɗa baki dan a danne ka. In ka ce ba za ka bi ba, je kai abin da ka ga dama. Duk wanda ya aikata abin da yake so zai ga abin da baya so. Su malamai nasu su isar da sako, annabi nasa ya gaya muku ku bi, ba dole ba ne. Wanda ya ga dama ya bi, wanda ya ga dama kar ya bi, amma dai hisabi yana nan yana jiran ka. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ba su haƙƙin su. Qalu ya rasulullah, sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, fa ma ta'muruna, idan al'amura suka yi irin wannan rikicewar wani umarni kake ba mu? Ƙala sai ce tu'adduna al-haqqa allazi alaikum, ku dai ku ba da haƙƙin da yake kanku na yin biyayya cikin abin da ba saɓan Allah ba, na yin addu'o'in alkhairi dan Allah ya gyara shugabanninku, ba tsinuwa ba. Tsinuwa ba ta taɓa gyara, ba ta taɓa gyara. Mun sha faɗa, da yawa daga cikin malamai magabata suna faɗa, inda Allah zai ba su damar su yi addu'a ɗaya tak ya karɓa, suka ce shugabanni za mu yi wa addu'a, dan in suka gyaru sai mu ma mu gyaru. Abin da wannan yake nunawa, in ka tsine musu suka lalace, to lalatar ina za ta komo? Kanka. Malam Abubakar Gumi sau da dama yana buga wannan misalin, ya ce misalin mai zagin shugabanni kamar misalin mutumin da zai yi tafiya ne ya je tasha, ya shiga mota, ya ba da kuɗinsa, kwandasta ya ɗaure, direba ya hau mota suka kama tafiya. Direba yana tafiya a 100, shi kuma sai yake addu'ar Allah ya sa direban ya makance. Ya ce to wannan shine misalin mai yawan shugabansa mummunan addu'a. Ya ce a hankalce idan direba ya makance, kai za ka zauna lafiya? To in shugabanka ya lalace baka da zaman lafiya ko kaɗan. To da ka mu kula da wannan. Ba muna faɗar wannan ba ne dan mun fi son su, a'a, dan haka addinin mu yayi umarni. Ko muna son su ko ba ma son su, haka Allah ya ce, haka annabi ya ce, mu yi musu addu'ar alheri. Ba mu da yadda muka iya da su. Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin At-Tarikhul Kabir, an yi wani shugaba a zamanin sahabbai, bayan zamani ya fara tafiya, shugaba ne, gwamna ne, ana ce da shi Mukhtarul Ansi in ban manta ba. Yana shan giya, gwamna ne na musulmi, yana shan giya, kuma shine liman. A lokacin ba a raba shugabancin addini da shugabancin rayuwa ba. Zai kwana yana shan giyarsa kuma da asuba ya taho sallah. Wata rana ya zo sallah, Abdullahi dan Mas'ud yana sahun gaba, kaga sahabin annabi ne, amma da ya tashi sai ya sallah asuba raka'a huɗu, ana ta subhanallahi subhanallahi sai da ya kai ta huɗu.
Kuma da ya idar ya juyo ya kalli sahabbai ya ce to ko mu ƙara muku ne? Ibn Mas'ud ya ce ranka ya daɗe, ta isa haka. Ibn Mas'ud bai fito ya ce a yi zanga-zanga a tashi hankali ba. Lokacin shugabanni sun fara yin abin da suka ga dama, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam irin su Anas dan Malik ana ce musu me yasa ba za ku gaya musu gaskiya ba, me yasa ba za ku yi musu wa'azi ba? Anas zai ce idan za mu yi musu wa'azi sai mun zo mun gaya muku. Allah ya gani muna gaya musu su ji tsoron Allah, amma ba za mu buɗe ƙofar lalacewar al'ummar Annabi ba wanda Annabi ya hana. Idan muka fare musu zanga-zanga kuka gani, to shikenan al'amari ya lalace, al'amari ya lalace. Saboda tasirin malamai da irin yadda Allah ya sa al'umma take musu biyayya, idan suka bi hanya ko ta barna ce mutane bin su suke yi. Shi yasa lokacin da ake ta maganar zanga-zanga aka samu wasu daga cikin malamai Allah ya yafe musu, suka fito suna ta zuga mutane. Abin ya ba mu mamaki, duk waɗannan hadisan da yawa sun san su, amma ya aka yi haka? Saboda wani lokaci wani mutane sukan masa kwarjini, yana daga cikin abin da yake ɗaukar mai wa'azi in ba Allah ne ya riƙe masa imaninsa ba, yawan mabiya, san abin da mutane suke so. A'a, ita gaskiya daban, mutane daban. Mutane su ne suke bin gaskiya, ba ita ce take bin su ba. Shine Allah ya ce walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardu wa man fihin. In gaskiya za ta bi mutane to sama da ƙasar rushewa za ta yi, amma su mutane ne in suka bi gaskiya sai a zauna lafiya. To da haka duk lokacin da malami zai yi fatawa, kar ya kalli yawan waɗanda suke gabaninsa, kar ya kalli yawan follower, kar ya kalli yawan masu comment, da wanda zai yi yabo da wanda zai yi zagi, kar ya ɗaɗa ka da ƙasa. Ɗan adam ne, zaka ji daɗin yabo, amma kada yaban ya sa ka sauka daga layi. Zaka ji ba daɗi in an yi kushe, amma kada kushen nan ya rage maka komai. Imam Malik ɗan Anas wata rana ya kira almajiransa Abdullahi ɗan Wahab, ya ce gaya mun me mutane suke faɗa a gari. Lokacin babu social media, bare Maliku ya rinka ganin karatunsa, ya rinka ganin comment. Amma ya tambayi almajiransa Abdullahi bin Wahab, ya ce me mutane suke faɗa a gari ne game da mu? Ya ce gaskiya wasu suna yabo suna zagi. Ya ce to haka duniya take tunda Allah ya yi ta, kuma ba za ta daina ba, ba za ta canja ba. Kar ka ɗauka yau dan kana ta zagi kai ne farau, ba da kai aka fara ba, kuma ba za a ƙare da kai ba. Kar ka ɗauka dan kai yabo kai ne farau, ba da kai aka fara ba, kuma ba za a ƙare da kai ba. To wannan shine, Allah ya sa mu gane.
Amin.
Manzo Allah ya ce wa tas'aluna Allah alladhi lakum, ku roki Allah ya kwata muku haƙƙin ku daga hannun shugabanninku, amma ba ta hanyar fito na fito ko ta hanyar tsine tsine da zage zage ba. Ina fata an gane. Ba laifi kai addu'a idan muguntar ta kai mugunta, zaluncin ya kai zalunci, wannan babu laifi. Annabi Musa ya addu'a mummuna akan Fir'auna. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana dimis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Manaqib, babun alamatin nubuwa fil Islam, babin da yake da tabbatar mana da alamomin annabtan manzon Allah. Yau wannan handama da babakere da muke fama da ita ta shugabanni, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta shekara 1400 baya, amma yau gashi ita take damun mu. Ba wata matsala da Najeriya take ciki sama da wannan matsala, ita ce first class matsala da muke da ita, matsalar corruption, handama da babakere. Allah ya tsare mu.
Amin.
Allah kuma ya gyara mana.
Amin.
Babun al'amru bis sabri inda zulmi wulati wasti itharihim. Babun da yake magana akan yin umarni da shari'a ta yi da cewa a yi haƙuri a yayin da shugabanni suka zama tsantsar azzalumai kuma suka zama 'yan handama da babakere. Wannan mawallafin littafin fa an yi shi tun hijira tana da wajen shekara 400, yau wajen shekararsa 1000 fa da barin duniya. Ballantana ka ce wata jam'iyya yake wa kamfen. Ibn Surur al-Maqdisi an yi shi tun wajen ƙarni na 4 ko na 6, ma'ana yau sama da wajen shekara 1000 ko kusa da haka da barinsa duniya, amma ke kawo mana matsalolin da me yau suke faruwa a cikinmu current. Saboda wannan shi yake tabbatar maka da cewa musulunci addinin Allah ne, domin ba wanda zai faɗi maganin cuta kafin cutar ta faru da shekara 1000 kuma ta zo ta faru kuma ai maganin ya ci in ba Ubangiji ba. Babu, ba wani theory da ya isa ya wannan.
Ba wani ɗan adam da ya isa ya shaci faɗi ya faɗi magana kafin shekara 100 kuma ta zo ta faru daidai taro da taro ko sama da haka, babu, sai mahalicci subhanahu wataala. Shi yasa wannan yake nuna maka lalle annabi Allah ne ya aiko shi. Kafin shekara 1000 abu ya faru ya faɗa, kuma abin ya zo ya faru, kuma ya ce ga mafita, kuma mafitar in an ba za a samu mafita, in kuma ba abu ba wallahi babu fita. Da haka manzo Allah ya gaya mana shugabanni za su yi zalunci, amma ya ce mu yi haƙuri. Shugabanni za su yi handama da babakere, amma mu yi haƙuri. To amma cewa mu yi haƙuri ba fa ya nufin kar mu canja su da ƙuri'o'inmu, wannan baya nufin haka. Haƙurin da ake nufi kar mu musu tawaye, kar mu zanga-zanga, domin sharrin da zai biyo baya wannan ya fi sharrin da muke ciki. Idan yanzu kana kukan yunwa, kana kukan rashin magani, to amma dai kana iya kwanciya lafiya ka tashi ko da cikinka yana ƙugin yunwa. To amma in aka shiga yaƙi, ba abincin, ba maganin, kuma ba rayuwar. Wannan shi ake guje mana. Duk mai hankali ko ya san wannan lissafin a bayyane yake, a bayyane yake. Duk bala'i da sauƙi in ba a yaƙi. Ina fata an gane. Duk bala'i da sauƙi in ba a yaƙi. Duk daɗin da al'umma take ciki in tana cikin yaƙi, wannan daɗin sunansa zero, babu shi, babu shi. Yanzu da yawa ƙasashen da suke yaƙe-yaƙe a duniya a yanzu babu yunwa a cikinsu asali, babu fatara, babu rashin ilimi, babu rashin magani. Amma tun da suka shiga yaƙi ƙasar ma ta yi fata-fata. Yanzu ku rinka duba abin da ake nunowa a social media na yadda ƙasar Ukraine take a yanzu. Ukraine tana cikin ƙasashe matalauta ne? Suna yunwa? Suna fatara? Amma yau ka je ka ga yadda ta zama, ta zama kango. Ba komai, abincin babu, mutanen babu, ginin babu, gine-ginen da suka gina kila shekara 200 baya yanzu yau sun zama kango. To wannan shine abin da ake gwada maka. Bahaushe ya ce da gwanda-gwanda wai kibiya a ido. Wannan wani salon magana ne ko? Wani ya ce a ba mala ina gwanda-gwanda kibiya kuma a ido. To da azararan kuma fa? Ai da sauƙi. Ko ba haka ba? Allah ya sauke. Hadisi mai lamba ta 1210, hadithu Usaid ibn Hudayr, hadisin Usaid dan Hudayr, Allah ya kara masa yadda. Yace anna rajulan min al-ansari, wani mutum daga cikin mutanen Madina, kala ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ala tasta'miluni, yanzu ba za ka naɗa ni in zama gwamnan ka ba, in zama shugaba, ka bani wani aiki, ka bani wata jiha ko wata local government. Wannan shine ma'anar isti'mal, dora wani ya maka aiki. An gane ko? Kamar sta'amalta fulanan, kamar yadda ka dora wani ma. An gane ko? Kala sai manzo Allah ya ce satalqauna ba'di athara, ai za ku gamu da san rai ma a nan gaba. Wato abin zai baka mamaki inda muna fahimtar karatun sosai, mu rinka dora shi akan yadda rayuwar mu take currently, sai mu ga wallahi kamar yau annabi yana cikin mu. Yanzu ina 'yan siyasa da za a yi wahala, a yi wahala, in an zo rabon mukamai ai ta me, ai ta faɗa, ai ta faɗa, local government, local government kaza ta rikice, an naɗa musu wanda wasu suna ganin su ma suna da nasu. To kamar irin haka ne ita kujerar shugabanci galibi a wajaje mutum ɗaya ne yake iya yin ta. Yanzu kaga a local government zai yi a ciyaman biyu? Ba zai yi ba. To amma za ka samu sama da mutum 20 kuma suna neman ciyaman, ya za ka yi da su? Dole ne dai ɗaya ne zai yi. To ya danganta, wani ɗayan za ka ga an naɗa shi bisa ga cancanta, wani ɗayan kuma ba ma cancanta ba ne, kawai ɗan lela ne wani ya naɗo wa mutane shi. Shi ne sai manzo Allah ya ce ku yi haƙuri, bayana za ku ga san rai, za ku ga wani kwata-kwata bai cancanta ba, amma ba ku da yadda kuka iya an naɗo muku shi. Shine innakum satalqawna ba'di athara, za ku ga san kai. To idan haka ta faru, musamman 'yan siyasa mu a yanzu ba su da haƙuri. Wannan shi yake jawo su zo su ta zage-zage a junansu, ai ta canje-canjen jam'iyya. Kaga mutum duk jam'iyyun ƙasar nan ba wanda bai ba, ya je can bai samu ba, ya tsallaka can ma ya tafi bai samu ba, can ma ya tafi bai samu ba, duk inda ya je bai samu ba ya bar wajen. Amma kuma da zai ce maka shi ɗan kishin al'umma ne, su dan talakawa suke yi. Kuma yanzu an naɗa wani wanda tsakaninsa da Allah ya san ya fi shi. To in dan talaka kake an naɗa wanda ya fi ka cancanta, ba sai ka haƙura a tafi ba. Kuma dole dai kujerar nan ɗaya ne zai yi. In kai haƙuri, jiya ba shi ba ne, yau shi ne, gobe kuma ba shi ba ne, ta yi kai ne. To amma ba su da haƙuri.
To shine manzo Allah zai yi maganin wannan matsala. Kaga idan ka ce malamai ba za su shigo su yi magana akan siyasa ba, ku kanku a siyasa wannan matsalolin sun ishe ku, ba za ku iya maganin su ba. Yau a ƙasar nan babu wani gwamna a dai arewacin Najeriya da ya shekara 10 a siyasa da yaransa. Ba wani fitaccen ɗan siyasa a ƙasar nan da ya shekara 5 a jam'iyya ɗaya, musamman a arewa. Sai tsalle-tsalle. Kila zai iya yiwa a samu da jam'iyyunsu, amma dai maganar da yaran babu. To me yake ja suke ɓatawa da yaransu? Wannan matsalar ce. Ya bi ka, ya bi ka, an zo naɗa kansuloli baka bashi ba. Ya bi ka, ya bi ka, an zo ciyamomi baka naɗa shi ba. Ya bi ka, ya bi ka, an zo gwamnati ba a yi masa kwamishina ba. Shine fa rigimar. To manzo Allah yake faɗar ta tun shekara 1000 baya, kuma yake faɗar ga halli. Wani ne cikin sahabbai yana ganin ya dace a yi masa shugabanci, ya zo ya ce wa annabi, ni ma ka naɗa ni kamar yadda ka naɗa wani. Wanan abokinsa ne, abokin competition ɗinsa ne, yana ganin in dai wani zai yi, ni ma ai zan iya. Wace wahala ce wane ya ni ma ban ba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce satalqauna ba'di athara, za ku ga san kai bayana. Ma'ana annabi shi yayi ne bisa ga cancanta, amma shugabannin da za su zo baya na ɗan da za su rinka yi ba na cancanta ba ne, na me? Na san zuciya ne. Wa zan juya sai abin da nake so zai yi, wa zai min da'a, wa zai zama yaro na, wa zan sa aljihu, to ko zai halakar da al'umma shi zai yi saboda buƙata ta. To manzo Allah ya ce za ku ga wannan bayana. Sai annabi ya ce fasbiru, amma ku yi haƙuri. Canje-canjen jam'iyya ba shine mafitar ba. Ka ɗauka duk wanda Allah ya yi wa mulki yau, Allah ne ya ga dama ya ƙaddara ya bashi, kuma gobe zai iya canja shi ya kawo wani. In yau baka zama ba, gobe sai ka zama. Amma kada haka ya ƙulla gaba, kada haka ya zama sanadin fitina, kada haka ya zama dalilin da za a yi ta cutar 'ya'yan talakawa ana ba su kayan maye don su rinka tare muku faɗa a junanku. Wannan cin amana al'umma ce. Sun ɓata lokaci wajen su zaɓe ku, sun ɓata da 'yan uwansu da danginsu don ku, ba ku biya musu buƙata ba, kuma kun koma kuna ba wa 'ya'yansu kayan maye don kuma su zo su yi faɗa i junansu duk don muradanku. Wannan wani irin cin amana ne. Wannan Allah zai ƙyale? Wallahi Allah ba zai taɓa ƙyale wannan cin amanar ba. Da haka shugabanni su yi hattara. Manzo Allah ya ce fasbiru, ku mabiya ku yi haƙuri, hatta talqauni alal haudi, har ku zo ku gamu da ni a bakin tafki na a ranar alkiyama. To ashe kenan kaga irin wannan fitintunu mafitar su shine me? Haƙuri, kamar yadda annabi ya ta faɗa. Mu masu kawai fassarawa ne, amma mai maganar shine annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Allah ne ya sa shi. Idan kuma kana ganin tsarin Allah bai ma ba, to je kai naka. Ina ba ta an gane. Kuma sannan kamar yadda na faɗa cewa a yi haƙuri baya hana abu tsarin da doka ta tanada wanda ba na fitina ba. Zaɓen nan shekara 4 ne, in ka yi haƙuri da rai da lafiya shekara 4 nan kwana nawa ce? Shikenan. To wannan shine. Amma mu zo mu yi ta fitina musamman a jihar Kano, ba a daina siyasa a jihar Kano fa, kullum mu a siyasa muke. Duk jihohi in ka je da an gama zaɓe magana ta ƙare, wanda ya ci an gama, wanda bai ci ba an gama, an zo an haƙura an rungumi al'umma. Wanda zai koma kasuwancinsa ya koma kasuwancinsa, wanda zai koma nomansa ya koma nomansa, a bar al'umma ta zauna lafiya. Amma ka je yadda 'yan sanda suke faɗa, cajin kan da suke gamuwa da shi da 'yan siyasa, yadda suke gwara su a jihar nan. Tanshin kullum ai ta raba musu umarni, a ce ka je can, wannan ya ce kar ka je, je can. Jami'an tsaro ba su zauna lafiya ba, mutanen gari ba su zauna lafiya ba, talakawa ba su zauna lafiya ba, kowa. Kamar mu kullum a cikin zaɓe muke, kullum. Unguwa kaza ai ta faɗa akan bana, unguwa kaza ai ta faɗa akan bana. Bana ce fa, me bana baya nan? Bana a zo a rufe ta da sara kakakau kakakau, ana ta sarar iska, ana yaga leda akan wannan, kuma sai a kashe rawuka. Don me za a sara musu bana? Wannan ba shine halin da muke ciki a Kano. Ba babba ba yaro, ba jam'iyya mai ci ba wacce ba ta ci, ba mai gwamnati ba mara gwamnati, kuma duk bala'in a kanmu yake karewa. Kuma wannan abin ne baka isa ka fito ka faɗa ba. In ka faɗa ko ka kama suna ko kar ka kama suna, in ka ce miyagun 'yan siyasa, wasu sai su tsargu su yi ta zagin ka.
Ni na kama suna? Da na ce mugun ɗan siyasa kai zagi, ya nuna kai ne mugun kenan. Ni ban kama suna ba, ko ya tsargu da shi nake. To kuma ka yadda kai mugun ne, kuma sai ka tsorata ni ka ce kar in yi magana? A Allah ya ji kan malamin Malam Jafar, ce Allah bai yi wani ɗa ba da dan mulkinsa ko dan kuɗinsa ko dan wani rashin kunyarsa zai tsaya a gabanmu ya hana mu abin da muka gamsu da shi da sunan addini. Babu shi wallahi, wallahi babu shi, babu shi. Mun san mai girma daga gidan girma muka fito, mun san girman na gaba, mu ba a titi aka haife mu ba. Iyayenmu sun koya mana tarbiyya, sun koya mana girmama na gaba, alhamdulillah. Amma babu wani ɗa da uwa ta haifa wanda rashin kunyarsa zai sa wai mu yi karatu, mu karanta, mu ja baki, mu fassara, kuma ya ce wai a'a, wallahi bai isa ba, bai isa ba wallahi, babu shi. Muna faɗa muna nanatawa, babu wata jam'iyya da babu mutanen banza, babu wata jam'iyya da babu mutanen kirki, ko ina akwai. Tsarin rayuwa haka Allah yi. A cikin aljanu akwai nagari, akwai na banza, a cikin mutane akwai nagari, akwai na banza. Wa anna minna salihuna wa minna duna zalika, wa anna minnal muslimuna wa minnal qasituna. Amma matsalar me yasa duk lokacin da aka ce mutumin banza kake tsarguwa, ko ba a kama sunanka ba? Wannan kai bai kamata kai wa kanka faɗa ba? Dan Allah babu miyagun 'yan siyasa? Dan Allah duk wannan iskance-iskancen da suke faruwa a Kano ba miyagun 'yan siyasa bane na kowane jam'iyya suke mana? Me yasa an faɗa kake tsarguwa? Me yasa da an ce a zaɓi mutanen kirki sai ka ce an kashe maka kasuwa, malamai sun shiga siyasa? Ma'ana kai ka ce wa kanka ba mutumin kirki bane ba kai. To kuma kawai saboda kai ka tsargu kai ba mutumin kirki bane sai a ce kar a zaɓi mutumin kirki. A zaɓi mutumin kirki. In ka ji haushi ka zama mutumin kirkin, in kuma ba za ka iya zama mutumin kirkin ba ka janye, ka bar mutanen kirki su yi. Da haka addinin musulunci addini ne wayayin addini, babu gidadanci a cikinsa, babu ƙauyanci a cikinsa. Duk mutumin da kaga yana dangantuwa da musulunci kuma ya zama ba ƙauye, to shi ya ga dama. Amma Allah ya wayan maka da kai komai filla filla, dalla dalla, kamar rana a tsakiyar wuni. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alam ati biha bayda naqiya, ban zo muku da shiriya ba fari tas, fara tas, kamar rana a tsakiyar wuni. Haka duk wanda ya bata ganin damarsa, duk wanda ya zama mutumin banza ganin damarsa. Amma ba Allah da ma'aiki suka gaza su wayar da kanka ba, suka gaza su faɗa maka gaskiya ba, suka gaza su nuna maka hanyar shirya ba, kai ne ka zaɓi ɓata. To kuma baya yiwa dan kai ka zaɓar wa kanka ɓata kuma ka ce wanda yake ganin zai bi Allah zai bi annabi kuma ya ji tsoron ka ya fasa. Wallahi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Allah ya shirye mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabu Manaqib al-Ansab, babun qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam lil ansari isbiru hatta talqauni ala al-haudi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.